Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Na ce mama na gode, ta ce don Allah kada ki bari babba ta ji wannan zancen, don ba za ta iya riƙe shi a ranta ba. Na ji mama na gode na ce. Na juya na tafi zuciyata cike da fargabar zancen. Sai tunanin abin da na yi wa Umma Lami nake a raina sai dai na rasa gano amsa. Ranar dai idan na ce na yi barcin kirki a gidan nan ƙarya ne muku. Dan tunani ya cika min zuciyata da firgici saboda na rasa gane me na yi wa Umma Lami har take son ta illata ni a duniya. Washe gari kamar kullum ina tashi bayan na idar da sallah karatun Alƙur'ani ne. Sai da gari ya haske na miƙe don gyara wuri. Da wuri na yi ma Manjo abinci na ce unguwa za mu da Atika. Da haka na yi mata abincin da zai ishe ta har wani lokaci. Bayan na gama ne na ɗibar musu nasu kashi biyu na miƙa wa kowa nasa. Hikimar yin hakan gare ni Umma Lami ne da yaranta za su cinye su kaɗai. Ruwa na ɗebo a bakin famfo na sirka na shiga wanka. Na daɗe a zaune ina shiri duk da ba kwalliya nake yi ba amma ranar na ɓata lokaci ina kwalliya. Wani yalon lace na saka a jikina mai ɗan fulawa da zare blue a jikin shi. Sai duwatsun da aka ɗan sassaka. Takalma da jaka blue na ɗauka sai ɗan oud da na shafa a jikina ya ɗauki ƙamshi. Dan mamu ta saba min da shafa turare mai mai na Arab a jikina ko tufafina banda hammatata da chest ɗina kawai ban shafawa don gujewa kansa. Manjo na tambaya ko tana son wani abu sai cewa ta ba na son komai 'yar nan. Dan dama wannan lemon kwalbar mai sanyi. Murmushi na ina faɗin wannan bakin dai naki Manjo na gane kwaɗayi yake so a cikinsa. Fita na zuwa waje inda shago yake na siyo mata Maltina da Fanta guda huɗu na kawo mata. Yayin da idanuwan su Kubura da ke kwalliya a ƙofar shiga wurinsa ya yi ca a kaina har sai da na tsagu da kallon da suke min. Ban daɗe ba na yi wa Manjo sallama bayan na ajiye mata komai a kusa da za ta buƙata a wuri. Hatta ruwan sha na siyo mata mai sanyi ne mata dabarar sakawa a wani tsohon kula da ke ɗakin. Tana faɗin kin ga maganin ajiyar tsoffi. Duk zuwa sai ta min ƙorafi in yarda shi na ƙi. Ina fitowa duk suna waje, na san gulmata suke yadda kowa ke waje. Har da Umma sai da na gani a wurin. Na taka kamar tarwaɗa zuwa wurinsu tun kan in yi magana Mama Saud ta ce yau kan 'yar gidan babba ina za a haka da wannan kwalliyar. Murmushi na ina faɗin za mu nan gidan Samira ce 'yar ajinmu da ta yi aure. Na juya ina faɗin Umma za mu ziyara ne yau zan tafi. Ba za ki daɗe ba kenan ko? Ta tambaye ni cikin kallon fuskata kada plan ɗinta ya ɓaci. Na san na ce zuwa 11 insha Allahu za mu dawo. Ta ce to a dawo lafiya. Ina ba da baya ta ja tsaki tana faɗin sai na kassara ki ai yadda ko kare bai sinsinar ki don baƙin jinin mu za a kawo wa. Don baƙin jini mu za a kawo wa barkaɗo a gida. Ke a dole uwarki ta fifita ki akan 'ya'yanmu wallahi ƙarya ne ba ku isa ba daga ke har uwar taki da kike kuri da ita. Haba Umma, ni ba na son irin haka wallahi Fatima fa 'yar uwarmu ce. Umma idan kin kasara ta ai mun ƙara yawa kenan muku a gida. Kubura, wallahi ki fitar min a idona tun ban saɓa miki ba. Wawiya da bata san inda ke mata ciwo ba. Kin bi buƙatar ta dinga kwaso tsummokara tana kawo muku kwance kuna jin daɗin sakawa. Ba ku hakan zai muku daɗi ko? Haka zalika hakan zai muku daɗi ne? Ni dai dan Allah da kin bar ta har sau nawa Fati ke zuwa garin nan da za mu ganta. Harara ta watsa wa 'yar tata sai ta kasa ƙarasa maganar don kallon da uwar ta yi mata. Hajiya Jummai ta yi mamakin ganin 'ya'yan nata da ta gani kamar daga sama. Washe gari ne suna zaune Umar ya shigo falon kamar an jefo masa shi sai mamakin ta ya ƙaru sosai. Abinci aka gabatar mai bayan 'yan gaishe-gaishe tana faɗin ku lafiya wannan tafiyar haka babu sanarwa zuwa a yi muku tanadi. Dadi bai faɗa miki komai ba ne mama? Aliyu ke tambayar ta hakan cikin tsire ta da idanuwan shi. Alhaji kuma ni bai ce min komai ba. Ta faɗa slowly cikin muryar mamaki da tunani a ranta. Ko ma dai menene ai zai faɗa mana tunda ya kira mu kuma ga mu mun zo.
In ji Habib ya faɗa a miskilance. Shi ko Umar bai ko bi ta kansa ba don ko abin karyawa da aka ajiye mai bai taɓa ba. Ko dai wani abun ne ya taso yake neman ma hakan. Cikin zolaya Aliyu ya ce zancen aurenku ba ƙila, zancen aurenku ba ƙila. Wani kallo Habib ya watsa mai tare da faɗin kai nan daban ne idan ma auren ne. Wane aure kuma? Hajiya ta ce tana taɓe bakinta ta ce aure kai ai ya bi ruwa kowa ya je gaba ya nemi nasa ba dai yarana ba da wannan gamin gambizar ba. Mama, ni fa har yau ban ko san yarinyar da Daddy ya liƙa min ba. Don ko da ya ce in je mu gana wani zuwa da na yi ban je ba har na wuce. Ai gara ma 'yar wurin Bros wancan zuwan. Wancan zuwan na ga ta girma sosai ta yi clean gaba ɗaya. Lokaci guda kaɗan ban ganta da ƙaton hijab ɗin nan ba ne oho. Umar ya ɗago kai daga abin da yake a cikin waya watsa mai wani kallo ya kama dariyar mummuƙi. Ya ce Allah bros da abin mai yiwuwa ne akwai iri mai kyau fa gurin. Don ko ina za ka shiga da ita nan gaba. Kai, ka raba ni da zancen haushi a gabana Habib ke. Habib ke wannan irin maganar ko da ita ce autar mata ba za ta taɓa shigowa ahalina ba muddin ina raye. Kyan ɗan maciji ko kunama me ake da irin da ko asalinsu ba su gama sani ba. Maimuna fa har yau ba ta san uwarta ba a duniya. Kai wai mama da gaske ne wannan zancen? Ni tun tasowata nake jin ana wannan maganar fa, ashe gaskiya ne. Yo ina ta san ta? Dama irin 'yan ciranin nan ne ai ubanta ya gani ya aura. Da iyayenta za su koma ƙasarsu na Sudan suka matsa sai da ya sakar musu 'ya suka tafi da abinsu. Har yau ba su ƙara waiwayarta ba. Shegiya dama ta tafi da wannan, shegiya dama ta tafi da wannan annobar. Amma Hajiya ta hana. A wannan lokacin dole ta tafi ta bar 'yar nan. Ashe annoba za ta zamo wa mutane nan gaba. Umar ya ɗago kai ya kalle ta don jin zagin da ta aika wa Mamu ɗin ta ce, na zagi ƙanwar uwarka ko? Muskilin banza. Maimunan nan kamar ta yi ma wani asiri a kanta tun kuna yara nake raba ka da ita kuna liƙe da juna. Ɗan murmushi ya ce kai mama zagin dai ne ba daɗi Maimuna kuma tare muka taso a gidan nan muna yara shi ne shaƙuwata da ita ba wani abu ba. Ko ma dai mene na hana wannan hulɗa a tsakaninka? Kai baka ko kishi na da alama ma. Kai ko kishi na ma ba ka yi? Shi dai bai ɗaga kai ya kalle ta ba sai daƙilar wayar hannunsa yake yi. Can dai ya miƙe. Ta kalle shi tana faɗin ina kuma za ka yanzu? Zan leƙa Amma ne a wurinta na san yanzu ta san na zo. Don akwai yarinyar da ta gan ni gidan nan na san za ta faɗa mata na zo. Ko dai 'yar tsanarka ce ta ganta? Ko dai 'yar tsanarka ce ta ganka? Hajiya ta kalle ta tana tsaki ta ce wannan 'yar banzar yarinyar bana wai ta tafi garinsu ganin gida. Ni ma jiya Maryam ke faɗa min tafiyarsu. Shi dai ya sa kai ya fita ya bar su a gurin yana ficewa ta ce wataƙila wani abun ne ya ɓata mishi rai da zuwan shi haka. Yana tunanin iyalin shi da ya baro ne ba shiri ƙila don kiran gaggawar da aka mai ba shiri ya zo. Arniyar matar nan zan waiwaye ta don har yanzu ba ta kwanta min a rai ba na tsani ganinta a rayuwata. Babu wanda ke son ta a gidan nan. Idan ka ɗibe shi da ya kwaso ta gidan nan kaf in maka na mahaukaci ƙyamarta suke yi. Ba wani abin ƙyama halin Mary dai na rashin son ya yi hulɗa da 'yan uwan shi shi ne matsala. Ranar fa mun je gidanta hana mana ruwa fa kamar ruwan sha fa mama. Ta gyara zama tana faɗin ita ɗin da kanta lallai arniyar nan ta samu guri da yawa. Zafin ran babawo na banza ne. Shi yasa nake ƙara ƙyamatar wannan baƙin haɗin da Alhaji ke son yi muku. Dan Maimuna na iya ƙwace min ɗa da kinibibin nan nata. Shiru suka yi suna sauraron ta ba tare da sun furta komai ba a kalaman da take yi a kan Maimuna ɗin. Salama ya yi ƙofar falon ta ce lale marabin da mutanen Turai Sadauki kai ne yau ka leƙo mu a ƙasar nan? Ai ka kyauta duk da dai ka daɗe baka zo ɗin ba ko 'yar nan da aka haifa ma ba mu san ta ba. Za ku san ta amma idan sun zo don zuwan Mary ƙasar nan ba yanzun ba. Don 'yarta sai ƙila idan ta girma za mu shigo da su wani lokacin. Yana zama yake wannan maganar wa Amma ɗin da take tambayar shi.
Sadauki, irin daɗewar nan haka ba a leƙo gida ba bai da daɗi wallahi. An san aiki yana yawa amma mutum ya share gida har wani lokaci. A yi haƙuri Amma, ni ma hakan ba da son raina nake daɗewa ba. Don aikina ne da ya min yawa kowane lokaci. Ina mai ɗakin naka take da 'yarta? Ina suna lafiya? Ya kuma jama'a a wurin naku suke? Ɗan ɓata rai yana faɗin suna lafiya amma baki san dalilin kiran mu da Daddy ya ba haka a cikin gaggawa. Shiru shi ya kira ku ƙasar nan ashe? Ta yi mai tambayar Malam Bahaushe mai ban haushi. Mayar da kanshi ya yi saman kujerar da yake zaune a kai ba tare da ya iya ba ta amsa ba a nata tambayar. Ita ce ta ce wataƙila dai akan wani maganar sirri ne ya aika ku zo haka, sai dai ni bai sanar da ni komai ba gaskiya. Shi dai bai yi magana ba sai faman tunani yake a ranshi. Ko dai maganar mama gaskiya ne? Idan haka ne me zai sa Daddy ya laƙanta ni da zancen dukiyar shi bayan ya san ina da ninkin ba ninkin ɗinsa a hannuna? Amma dai ko ma dai mene ne za mu ji. Ta shiga ta fito a ɗaki hankalinta a tashe tana jin tsaki tana magana ita kaɗai kamar mahaukaciya. Mama Saude ne da abin ya dame ta ce wai yaya? Lafiya yau kuwa? Ta ce bari Saude, abubuwa ne suke son yi min yawa a kaina. Yau abubuwa ne suke son yi min yawa a kaina yau. Ta faɗi tare da shigewa ɗakin Mama Saude ta bi ta da kai tana faɗin a ranta mugun nufi ya fi mai shi. Daga gidan su Samira mun shiga wurin gida 5 muka dawo gidan su Atika muka yada dandali bayan ƙarfe 4. Hankalina yana gida wurin Manjo sai dai kamar an kashe min jiki da zuwa gidan. Bayan mun yi sallah na kwanta a gurin ina daƙilar wayar Atika. Shi ya ɗauke min hankali na manta da komai da ke gabana a lokacin. Bayan sallar magariba da na isha'i kuma na dasa wani kallo ina kallon ci gaban shi. Hakan ya ja ni har 10:30 ban shiga gida ba. Sai da Umma ta leƙo ɗakin tana faɗin ni kam yau a gidan nan za ki kwana ne? Dare fa ya soma yi sosai. Take faɗa min. Na zabura da sauri ina kallon lokaci a waya na miƙe ina faɗin yau na san zan sha faɗa wurin Manjo kan. Dan na ce ba zan daɗe ba da zan fita. Har cikin gidan mu Atika ta rako ni muka shiga ɗakin Manjo da muka samu har ta kwanta a lokacin sai dai bata yi barci ba. Tana jin mu tana faɗin yaran nan ina kuka shiga haka tun safe kuka fita? Na ce wallahi Manjo ina nan gidan su Atika muna kallo ne. Ya ɗauke min hankali. Jin hayaniyar ne ya sanya ya sanar wa Umma mun dawo sai ga ta a ƙofar tana faɗin yau ina kuka shiga haka 'yar nan tun safe? Umma muna gidan su Atika kallo muke yi. Ya ɗauke mana hankali. Umma a yi haƙuri. Dan Allah ta ce hankalina ne ya tashi rashin dawowar ku gida har wannan lokacin. Daga haka ta juya ta fita Atika ma ta ce za ta wuce sai Manjo ke faɗi ni yau ban san wane imani ya zo wa Lami ba. Don tun da rana take neman ki a gidan nan fa. Kallon juna muka yi da Atika muka bar ɗakin har muka kai waje ba wanda ya yi magana. Sai da muka bar gidan kaɗan Atika ta ce yanzu yaya za a yi Fatima? Wannan mata fa da gaske take da nufinta a kanki. Na ce yaya ko Atika? Addu'a dai nake koyaushe Allah ya tsare ni a duk inda na samu kaina. Mun ɗan jima muna hira na koma ciki na samu wai miyar kaza Umma ta ɗebo min bana nan ta ba Manjo ta ajiye min. Ina shigowa Manjo ta ce wannan zuwa kam kin ci da fari. Ga miya nan ummanku ta kawo maki wai ɗazun ta yi ta ce kin gani da ke gidan ko ƙashi ba ta ban ba. Na ce miya kuma? Ta ce i wai kaza aka yanka mata yau shine ta zuba miki. Ki daure ki ci kafin ki kwanta. Na ɓata rai duk da gabana da ke faɗuwa da naman na ce na ƙoshi. Ba na cin abinci da dare kuma ai na faɗa miki nama bai dame ni ba yanzu. Ƙoƙarin miƙewa na ga tana yi tare da faɗin bari in ɗan taɓa kada ta ce ba a ci ba ta yi miki kada ta ce ba a ci ba ta yi miki abin arziki. Tana ƙoƙarin jawo kwanon silbar da ke gabanta da sauri na ce Manjo kada ki ci naman nan don Allah na faɗa miki. Na ɗaura fuskata a gare ta. Wani kallo ta yi min na tuhuma na ce Manjo bar ta da halinta kawai tana ɗauka ban san komai ba ne da take shirin min. Wani abu kenan kike nufi? Na ce ba dai za ki ci naman nan ba wallahi. Na ja kwanon zuwa bakin ƙofar mu na ajiye. Sai kallon mamaki Manjo ke min na share ta ina shirin kwanciya abina ba tare da na kula ta ba. Har na gyara wuri na haye kusa da ita tana zaune tana kallona da mamaki a fuskarta. Bata iya ce min komai ba don ba fuska a guna da za ta yi min tambaya a lokacin sai dai na tabbatar da Manjo ta yi bacci. Sai da na tabbatar da Manjo ta yi bacci Baffa ma har ya shigo. Na ji rufewar fat ɗinsu na fito a cikin sanda.
Na kai naman waje na zubar da shi can nesa, na dawo gidan na kwanta. Washegari tun da asuba sai ga Umma a ɗakin. Sai ga Umma ɗan ɗakin kwanon namu ta leƙo tana faɗin, "Babba, an tashi lafiya, ya dare?" "Lafiya ƙalau muka tashi, Manjo." Ta ba ta amsa da hakan ta ce, "Fatima 'yar gidan Babba, an tashi lafiya, ya gajiyar unguwar dai?" Umma ina kwana na ce bayan na shafa addu'a a fuskata da jikina. Na waigo ina gaida ita. Idonta yana yawo tana neman kwanon namanta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.